Uwargidan shugaban ƙasa ta bayyana wa taron matan Najeriya cewa ƙasar nan ta faɗa cikin matsaloli da take ciki ne saboda mazan Najeriya sun ƙyale wasu mutane biyu zuwa uku kacal suna kanannaɗe mijinta, wato Shugaba Muhammadu Buhari, suna cin karensu ba babbaka. Aisha ta ce mutane miliyan 15.5 ne suka zaɓi Shugaba Buhari, amma sun ƙyale shi sai juya shi ake yi, sannan kuma ma mutane biyu ne kacal ke yin haka, kuma an zuba musu ido babu wadda yake iya ce musu kala. Irin nasarorin da gwamnatin Buhari ta samu yanzu da kyar duk dalilin waɗannan mutane ne, da a ce ba su tare da Buhari da ci gabar ya fi haka. Sannan kuma maza na kallo babu mai iya cewa kala a kai, babu haɗin kai kwata-kwata. Maimakon manyan 'yan siyasa su fito su koka kan hakan, a'a, sun koma ne sai bin waɗannan mutane suna musu maula, suna goge musu kalamai. Aisha ta jaddada cewa gwamnati na mijinta babu haɗin kai ko na miskala zarrati. Waɗannan mutane na yadda suka dama a gwamnatin, sannan a zuba musu ido mijinta wato Shugaba Muhammadu Buhari na ta wahala, maza sun kwanta shiru abinsu. Ta ce da za a samu ci gaba ne kawai idan kowa ya zo an haɗa kai domin ƙasa baki ɗaya.